Har izuwa yau babu wata alama ko hujja da ta nuna cewa allurar rigakafin cutar mura na ba da kariya daga kamuwa da cutar corona.
Samun gamsasshen bayanin masana na ba da kariya daga kowace irin cuta. A sannu za mu ga cewa allurar rigakafin cutar mura ba ta ba da kariya daga kamuwa da cutar corona.
Sunana Dr. Aminu Awal Bala, ma'aikaci a Federal Medical Center Katsina. Har izuwa yau babu shaida ko alama da ta nuna cewar allurar rigakafin mura na ba da kariya daga cutar corona. Gaskiya ne cewa wasu ayarin ƙwayoyin cutar corona na haifar da ciwon mura, wannan ke haifar da rudani. Amma har yanzu babu wata hujja daga binciken likitoci ko asibiti da ta nuna tasirin allurar rigakafin mura akan masu cutar corona.
Daga ina wannan jita-jitar ta samo asali?
Kasancewar wani nau'in ayarin ƙwayoyin cutar corona, wato coronavirus, na samar da cutar mura, hakan na sa wasu na ganin cewa allurar rigakafin cutar muran na iya samun tasiri akan ƙarfin ƙwayar cutar. Maganar gaskiya ita ce wannan harsashe ne, bai tabbata ba kuma bai inganta ba.
Wace hanya ce mafi inganci wajen kariya daga cutar coronavirus?
Abin da zai hana kamuwa da cutar coronavirus shine bin matakan kariya kamar haka. Na farko kuma mafi sauƙi shine wanke hannaye da sabulu ko sinadarin wanke hannu. Na biyu kuma shine sanya takunkumin kariya. Sanya takunkumin kariya na iya kare ka da waninka idan ka yi tari ko atishawa ko waninka ya yi. Abu na uku kuma shine bayar da tazara aƙalla mita 1 zuwa 2 tsakaninka da mutane, walau a waje ko a cikin gida. Hakan na iya kare ka daga kamuwa daga cutar wajen waɗanda ke ɗauke da cutar ba tare da sun ankara ba yayin da suka yi tari ko atishawa. Wannan matakan na rage yaɗuwar cutar, wanda hakan na rage yawan mace-mace. Kasancewar yawan matasa a ƙasashen Afirka na daƙile yaɗuwar cutar, amma baya hana yaɗa wa dattawa da tsofaffi cutar. Saboda haka ya zama wajibi mu girmama kuma mu kare dattawanmu da tsofaffinmu ta bin matakan kariyar da muka lissafa. Wato na farko kuma mafi sauƙi shine wanke hannu da sabulu ko sinadarin wanke hannu. Na biyu kuma shine sanya takunkumin kariya. Sanya takunkumin kariya na iya kare ka da waninka idan ka yi tari ko atishawa ko waninka ya yi. Abu na uku kuma shine bayar da tazara akalla mita 1 zuwa mita 2 tsakaninka da mutane, walau a waje ko a cikin gida. Hakan na iya kare ka daga kamuwa da cutar a wajen waɗanda ke ɗauke da cutar ba tare da sun ankara ba yayin da suka yi tari ko atishawa.